الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna 8 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Karatunmu na ƙarshe mun zo ƙarshen babu shurutus salago. Za mu tashi a yau babu suturatul musalli, kenan babu wanda zai bayani akan sutura ta mai sallah. Babu suturatul musalli, babi na sutura ta wanda yake yin sallah. Sutura, kamar yadda a karatun da ya gabata na yi bayanin cewa shine abin da mai sallah zai sanyawa gaba gare shi, kenan shine sutura, ko wani ginshiki ko kuma wani katanga ko wani sanda ko wani abu wanda idan aka ɗora shi zai tsaya, iska ba zai ɗauke shi ba har a gama sallah. Wannan shine sutura. Kamar yadda za mu gani cikin karatun hadisan babin, ko da ma mutum bai samu abin da zai ɗora ba gaban shi, to yana iya ya yi zane, ya zana zane gaban shi. Malaman fiqh suna cewa ya yi zane kamar wata haka, ma'ana wanda yake da form irin na wata. To ba dole sai ya zama irin na wata ba, kawai ko tsaye zana shi, kawai dai ya zana zane haka hadisi ya ce. Sannan na ambata cewa akwai hikima da tasa ake son yin sutura ga wanda yake sallah. Daga cikin hikimai shine tana taimakawa wajen tsaida mashi ganin shi da iyakance shi. Sannan kuma tana taimakawa wajen hana mutane su ɗora shiga tsakanin shi da wato alƙiblan shi inda yake sallah. Sai zama kenan iya inda aka sa sutura nan wurin, to shi kenan babu wanda zai zo ya bi tsakanin shi da sutura. Wanda kuma ya karambanin bi, to ya halatta a tunkuɗe shi kamar yadda hadisi ya ambata. An Abi Juhaim ibn al-Harith qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari wa waqa'a fil Bazzar min wajhin akhar 40 kharifa. Wannan hadisi daga Abu Juhaim dan Al-Harith ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, da dai mai wucewa gaban mai sallah ya san me ke da kwai akan shi na zunubi, da ya tsaya, lakana an ya kifa 40 khairan lahu, da ya tsaya 40 shi ya fi alheri a gare shi, min an ya murra bayna yadayhi, akan ya wuce gaba gare shi. Kaga kenan wannan hadisin ya nuna muna haramcin wucewa gaban mai sallah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda wanda ke wucewa gaban mai sallah ya san irin zunubin da ke da kwai akan shi, inda ya san girman laihin shi da zunubin da za a dora mai, to da zai iya haƙuri ko da wannan 40 da aka faɗi ba iyakance shi ba. Wasu riwayoyi kuma sun iyakance da 40 kharifan. Kenan kharif sai zama shekara ake ne, saboda kharif ɗaya ne daga cikin fusuli na asana guda huɗu. To kaga kenan sai zama ya tsaya nan ya yi ta tsayuwa har shekara 40 shine ya alheri gare shi akan ya wuce. To ba shekara 40 ba, ko kwana 40 aka ce ma ka yi tsayuwa, ai ka san zaka sha wahala. To irin wannan wahala da zaka sha ta tsayuwai, kai ta jira, kai ta jira, kai ta jira shekara 40, inda ka san zunubin da za a rubuta ma in ka wuce, da za ka zaɓi ka jira shekara 40, amma ba za ka yarda ba ka wuce gaban mai sallah. To haka hadisin yake nuna. Kaga kenan cikin hadisin akwai nuna girman zunubi da kuma girman laihin wanda yake wucewa gaban wanda yake sallah. Shi ne ce wannan lafazin na Bukhari ne.
Bukhari da Muslim duka sun rawaito hadisin, amma wannan lafazi na Bukhari ne aka yi amfani da shi. A riwaya ta Bazzar, a wata huska ta daban, ya zo ƙarara cewa 40 kharifan. Kenan kaga wannan riwaya ta Bazzar ta bayyana me ake nihi da arba'ina. Kenan ana nihin shekara 40, dan kharifu kenan kaka, kaka 40, naka shekara 40 ake nihi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwati Tabuk an sutratil musalli faqal mithlu mu'akhkhiratir rahli, akhrajahu Muslimun. Daga Aisha, yardan Allah ta tabbata a gare ta, ta ce an tambayi Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a yaƙin Tabuka. An tambaye shi game da suturan mai sallah. Menene ya kamata mutum ya sanya gaban shi a matsayin sutura dan yana sallah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mithlu mu'akhiratir rahli, kwatankwacin wato bayan sirdin raƙumi, shine mithlu mu'akhiratir rahli. Mu'akhira a wata riwaya mithlu akhiratir rahl, mu'akhira, mu'akhara. Wato riwayoyin da suka zo akan wannan, kawai abin da suke nunawa shine bayan sirdin raƙumi. Abinda ake ce mu'akhiratir rahl shine in mutum ya hau raƙumi, akwai wani ɗan katako katako ko ice ice ne wanda yake ɗora bayan shi akan shi ko? To wannan wanda yake aza bayan nashi shine mu'akhiratir rahl. Kenan kwatankwacin wannan katakon, kwatankwacin shi ne ake son mutum ya sanya wajen suturan shi. To kaga kenan in ka duba tsayin shi ya kai zira'i nawa? Ya kai zira'i 2 ko 3 ko? To zira'i 2, wasu sun kiyasta shi da 3 ko 2 ko 3. Sannan haɗin shi, to kwatankwacin dai wannan ake son mutum ya sanya sutura. Ka kenan wannan hadisin ya nuna ana son abin da mutum zai sanya sutura ya zama yana da faɗi ko? Domin ciki akwai cewa kwatankwacin sirdin raƙumi, kenan yana nuna ana son ya zama yana da ɗan faɗi, sannan ana son ya zama yana da ɗan tsayi haka, ya ɗan tashi sama. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa an Sabra ibn Ma'bad al-Juhani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam liyastatir ahadukum fi salati walau bi sahmin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗayan ku yayi sutura a cikin sallah walau bi sahmin, koda da kibiya ne. Akhrajahu al-Hakim, Hakim ya fitar da shi. To shi kuma wannan hadisin na Hakimu kaga ya nuna ana son sutura ya kasance ko ma da abu ne mara faɗi ko ɗan siriri. Wancan ya nuna abu mai ɗan faɗi faɗi in su samu mai ɗan tsayi. Wannan kuma da ya ce kibiya, ka kenan yana nuna ɗan siririn abu ne ko? To wannan yana nuna kenan an so mutum ya sa sutura, ya sa wani abu mai ɗan gwaɓi-gwaɓi in bai samu ba to ko ɗan siriri ya sanya wanda zai zamo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sutura da sanda ko? Aga sanda ita ma bata da faɗi sosai, aka kafa ta. To in kuma ba ta kahuwa sandai, an yi ta kafa ta ƙi kahuwa, kawai sai a gitta ta, a girma ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sutura da sanda, yayi sutura da katanga, yayi sutura da ginshiki, yayi sutura da raƙumi, yayi sutura da wato ababe da dama. Duka wannan yana nuna muna halaccin yin sutura da duk abin da ya sawwaka. Har ma wasu malamai suna ganin in babu suturai ta gagara, a masallaci ne ka shigo, to ko wani shayi na cikin masallaci kawai ka kaddara shi cewa wanga ne suturanka, ko ba kai ka zana shi ba. Yanzu ka zo masallaci sai ka tarda an yi layi, to wannan layin kawai sai ka kaddara daga nan ne suturanka. Shi kenan duk wanda ya wuce gaban shi ba za ka hana shi ba, amma wanda ya wuce tsakaninka da wannan layin sai ka tunkuɗe shi. Kenan hadisin wannan liyastatir ahadukum kaga umarni ne ko? Umarni idan ya zo daga manzon Allah sallallahu yana zama wajibi. Sai dai malaman fiqh sun ce ita sutura ba mu ta kai matsayin wajibi ba. Abin da ya kautar da ita daga wajabci shine an taɓa samun manzon Allah sallallahu ya taɓa yin sallah a wajen Ka'aba ba tare da ya sa sutura ba. Wannan sai nuna kenan ba dole ba ne, kuma mutane na dawafi suna kai kawo, sai nuna ashe ba dole ba ne. Don haka yin sanya sutura sunna ce.
Sunna ce, an so mai sallah sa sutura. In mutum ya zo sallah ya ƙi sanya sutura, to yanzu in wani ya zo ya wuce tsakaninka da, wato in wani ya zo ya wuce gabanka, yanzu kai kake da zunubi, kuma baka da ikon ka tunkuɗe shi, domin kai ne kai sakaci baka sanya sutura ba. Domin bai yiwa gaba ɗaya kawai don ka kabarta sallah gaba ɗaya alƙibla, tun daga inda kake sallah har zuwa alƙibla ya zama duka kama mai wajen ba wanda zai ƙara wucewa. Kaga wannan ƙarya ce kake, ba yiwa. To saboda haka baka da ikon tunkuɗe mutum in dai baka sanya sutura ba. Kuma sannan in ya wuce ta tsakaninka da sallan, to yanzu kai kake da zunubi. Kai kuma musulmi, in ka zo ka tar da mutum yana sallah bai sa sutura ba, to ya za ka yi? Ka wuce ko ba za ka wucewa ba? Bayan wancan hadisin da ya ce an ya kefa arba'ina, ka wuce, tunda ba zaune za ka yi ba sai ya gama sallah. Amma da in su samu ne lokacin wucewanka, sai ka ɗan sanya kai ma yar tazara tsakaninka da shi. Ka sanya tazara ko da zira'i 3 ne tsakaninka da shi, kawai sai ka wuce. In kuma ka wuce ga abin da bai kai zira'i 3 ba, to shi yayi laihi, shi da bai sa sutura ba. Kenan zunubin bisa kan shi, domin shi ya rago, umarnin da aka mashi bai bi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya sanya sutura. Kaga cikin hadisin akwai shar'anta sanya sutura. Walau bi sahamin, ciki akwai siffanta abin da ya kamata ya zamanto sutura. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقطع صلاة الرجل المسلم إذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الأسود. الحديث. وفيه: الكلب الأسود شيطان. أخرجه مسلم. وله عن أبي هريرة نحوه دون الكلب. Wannan hadisin daga Abu Dharr al-Ghifari, yarda Allah tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: yaqta'u salatar rajuli muslimi idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'akhirati ar-rahl al-mar'atu. Mace tana yanke sallar namiji musulmi idan ya zamanto gaba gare shi babu sutura kwatankwacin sirdin raƙumi. Kenan in mace ta gilma sai ta yanke sallar. Wal himaru, da jakki, wal kalbul aswad, da baƙin kare. Wa fihi, a cikin hadisin, alkalbul aswad shaytanun, shi baƙin kare shayɗani ne. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Walahu an Abi Huraira nahawuhu, kuma Muslim yana da wata riwaya daga Abu Huraira kwatankwacin wannan hadisin, dunal kalb, amma banda ambatan kare cikin wannan riwaya da ke gare ya. Don haka wannan hadisi ya karantar da mu dalilin da yasa ake son musulmi ya sanya sutura, saboda wayannan guda ukun da aka zana suna yanke sallar shi idan babu sutura. To me ma'anar suna yanke sallar shi? Malamai suna da fasarori guda biyu. Fasara na farko suka ce ma'ana ya qata'u salatar rajuli shine yubtilu salatar rajul, yana ɓata sallan mutum. Kenan alqata'u al-ibtalu, ɓata sallan. Ma'ana na biyu wasu suka ce ya qata'u salatar rajuli ai ana nihin ma'ana yanqusu ajaru, ladan shi yana ragewa. Ba na nihin sallar tana lalacewa, ladar sallar tana tauyewa, tana ragewa idan waɗannan guda ukun suka gilma yana cikin sallah ba tare da ya sanya sutura ba: mace, jaki, kare. An rawaito Aisha radiyallahu anha tana martani akan masu karanto wannan hadisi, tana cewa kawai ba haka nan bane, ba su ji da kyau ba, ya za a zo ana daidaita mu da jakkai? Ta ce wannan ai wulakanci ne, ku ɗora daidaita mata da jakkai da karnuka. Aisha radiyallahu anha tana martani akan masu gayin wannan hadisi, tana nuna ita bata yarda ba wannan magana manzo Allah ya faɗe ta, kawai kuskure ne, ko dai ba su ji da kyau ba, ko kuma akwai abin da ya faru. To Allahu alam. Don haka dai malamai suna da magana bisa kan wannan hadisi. Maganganu guda uku ke da kwai wajen malamai. Magana na farko shine malaman da suka ce la yaqta'u salata shay'un, babu abin da ke yanke sallah kwata-kwata, ba abin da ke yanke sallah. Kenan waɗannan sai suka ce to ko da an ce yaqta'u wannan ana nihin lada tana ragewa, amma babu zancen ɓata sallah ko kuma lalata ta. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Jumhuru sun shi akan cewa ai babu wani abu da yake ɓata sallah kawai, ko babu kare ko mace ko kawai ba abin da ke ɓata sallah.
La iyaka wannan hadisin ma'anan shi kawai a wajensu lada tana ragewa idan wani ɗaya cikin ukun nan suka gilma. Ƙauli na biyu shine malaman da suka ce ai ɗaya daga cikin waɗannan da ya gilma sallah ta lalace. Ma'anan hadisin da ya qata'u sala kawai yana ɓata ta, don haka da inda mutum ya yi sakaci bai sanya sutura ba, aka samu mace ta gilma sallah ta lalace. Kare ya gilma, baƙin kare, sallah ta lalace. Shi fa karen sai baƙi. A in ja ne lahiya launi ko farin kare, don hadisi cewa baƙin kare shi kuma ba a san ƙari ciki. Kaga tunda ba a ce ja ba, ba ka sanyo shi ciki ka ɓata ma wani sallah da jan kare. Don haka sai baƙin kare. Idan mace ta wuce ko jaki ya wuce ko baƙin kare ya wuce. Wannan shine magana ta biyu. Ita kuma wannan magana riwaya ce daga Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wata riwaya da Imamu Ahmad riwaya biyu ke da kwai daga gare shi. To wannan wata riwaya ce daga gare shi cewa kawai sallah tana lalacewa. Kuma shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaɓa. Wannan fatawai ta cewa kawai tunda hadisi ya tabbata kuma ingantacce ne, waɗannan ukun suna ɓata sallah, kawai da sun gilma sallah ta lalace. Haka almajirin shi Ibn al-Qayyim shi ma ya je akan wannan fatawai. Haka Ibn Hazm az-Zahiri shi ma ya je akan wannan fatawai, ya ce ai hadisin zahir ne. Karara kawai sallah tana yankewa, tana lalacewa, shikenan da mace ta gilma ta ɓaci, namiji wannan kare ko jaki shikenan. To sai fatawa ta uku ko kuma ƙauli na uku. Shi kuma wannan ƙauli na uku riwaya ce a cikin mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Dama na ce riwaya bi gare shi, to ɗaya riwayan ce tashi, wanda shine mahi yawanci madogaran mazhabai, ana ganin kamar ita ce ta ƙarhi akan waccan. Ita riwayan Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce da wannan da mace da jaki in sun gilma ba su ɓata sallah. Kawai su ma ya je akan fasarar jamhur, amma akan abu biyu, akan jaki da mace. Ya ce amma kare yana ɓata sallah. Shi sai zaɓi kare ya bar sauran. Ya ce me yasa ya zaɓi kare ya bar mace ya bar jaki? Ya ce domin saboda shi kare hadisi ƙarara ya faɗi cewa alkalbul aswadu shaitanu, kenan ya gai illa, su kuma sauran ba a gai illa ba. Kenan tunda ba a gai illa ba ga sauran, su sauran rage lada ne sallan mutum take yi idan suka wuce. Amma shi kare lalacewa ne take, domin an ce baƙin kare shaiɗan ne. Alkalbul aswadu shaitanun, shaiɗan ne. Shi kuma shaiɗan dama Allah ya bashi wato iko na caccanzawa, yana iya kamanceceniya ta ɗan adam ko wata dabba daga cikin dabbobi. To da kaga kare baki ƙirin dilin dilin, to shaiɗan ne. Haka hadisi ya ce, alkalbul aswadu shaitan. Kenan shaiɗan in ya tashi yin kamanceceniya da kare, to ya hisan ya zama baki ƙirin wanda bai da haɗi. To shi yasa da kare ya wuce baki ƙirin gaban ka, to shikenan ya ɓata ma sallah. Wannan shine fatawa na mazhaba na uku. To wace magana ce ta inganci cikin waɗannan maganganun guda uku, wanda suka ce ba abin da ke ɓata sallah kwata-kwata, kawai waɗannan koda sun gilma ragewa ne, da wanda suka ce ai kawai in ɗaya daga cikin ukun nan suka gilma sallah ta lalace, da wanda suka ce a sai kare kaɗai sauran ba su ɓatawa. To maganar ta inganci shine ƙauli na biyu. Wancan ƙaulin na biyu na cewa kawai idan ɗaya daga cikin ukun nan suka gilma sallah ta lalace. Shi yasa kaga shine zaɓin muhaƙƙaƙai na malamai, Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim. Sun zaɓi haka domin saboda hadisi ingantacce ne. Kuma hadisi ya inganta zahirin shi ƙarara yana nuna kawai sallah tana lalacewa. To babu zancen kamar kwaskwarima ko kamar tawili sai in kana da dalili ga hannu. To in babu dalili kawai ka bar hadisi yanda ya zo. Hukunci ne daga shari'a, da haka baka da ikon ka canza shi. Me yasa idan mace ta gilma sallah take ɓacewa? To saboda wato mace idan ta gilma lokacin da mutum yake sallah, wato sallar tashi za ta yanke ko kuma ta lalace, domin saboda ita mace fitina ce. Mace fitina ce, kuma gilma wata tana yiwa shi mai sallah ya fitinu da ita. Shi yasa dai a kai tsaye malamai sun faɗi cewa kawai saboda fitina ce ita, shi yasa aka mata hukuncin cewa ta gilma wa mai sallah babu sutura, A gaba gare shi, to sallah ta ɓaci. Me yasa idan jaki ya gilma take ɓacewa? Suka ce to jaki wataƙila saboda ƙasƙancin shi a wajen Allah da rashin darajar shi. Kasa aya ta ce inna ankaral aswati sautul hamir, muryan shi ma abin kyama ne a wajen Allah. To tunda muryan shi abin kyama ne, kenan shi jaki kaskantacciyar dabba ce wadda bai dace ba a ce ta gilma gaban ka kana ganawa da Allah. Saboda haka kenan jaki in ya wuce ake samun matsala. To shi kuma kare ƙarara abin yake, alkalbal aswad shaytan, shaydan ne, shaydan ne ya wuce. To da shaydan ya girma kaga an samu matsala. Wali Abi Dawud wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu anhuma nahwahu duna akhirih wa qayyada al-mar'ata bil ha'id. Abu Dawud da Nasa'i wato suna da riwaya daga Ibn Abbas, yardan Allah ta tabbata a gare su, nahwahu kwatankwacin wannan hadisin, duna akhirih, amma banda ƙarshen shi. Wa qayyada al-mar'a bil ha'id, kuma wato ya iyakance mace da cewa mace mai haila. To kaga wannan iyakance wai da cewa mace mai haila bata tabbata ba ta ɓangaren isnadi. Saboda haka kawai da mace ta wuce, babu iyakancewa da mai haila ko mara haila. Mace kawai da ta wulga shikenan, domin mace fitina ce, ko tana haila ko ba ta haila. Kuma hadisi ya ce laisa ta haidatuki biyadiki, hailaki ba ga hannunki take ba. Don haka kenan wannan ƙaidin iyakance mace da mai haila, to wannan bai inganta ba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku yayi sallah zuwa ga wani abu da yake suturce shi daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya so ya gilma gaba gare shi, falyadfa'ahu, to ya tunkuɗe shi. Fa in aba, idan ya ƙiya, falyuqatilhu, to ya yaƙace shi. Fa inna ma huwa shaytanun, lalle shi shaydan ne. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwaya, a wata riwaya, fa inna ma'ahu alqarin, lalle tare da shi akwai shaydan. To kaga wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, yadda Allah tabbata a gare shi, cikin shi manzo Allah sallallahu ya kwadaitar game da mutum ya sanya sutura lokacin da yake sallah. Idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Ina idan mutum yayi sallah ga wani abu wanda yake kare shi daga mutane, kenan ya sa sutura. To kaga ya nuna kenan in bai sa ba baya da damar ture mutum ko? Domin wannan idza sharɗi ne, sharaɗi ne. Idan ya sa sutura, to in wani ya zo ya wuce ya ture shi. To in bai sa sutura ba, sai ya ƙyale mutane su ta wucewa, shi yayi saki. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya so ya gilma gaba gare shi. Wannan gilma gaba gare shi ana nihin tsakanin shi da abin da ya sanya sutura ko? Amma wanda zai wuce can gaban sutura, wannan ba za ka tunkuɗe shi ba ko ka hana shi. Sannan wannan suturai duka ana zance ne da wa? Ana zance ne da mai sallah shi kaɗai ko kuma liman. Amma in kai mamu ne, yana cikin duhun kai kana tunkuɗan mutane. Matsala ne kana mamu kuma ka zo kana tunkuɗe mutane, kaga kenan baka ida gane karatun ba. Shine ma'anar zancen. Da haka wannan liman ne kaɗai ake buƙatar sa sutura. An ce duk mamu sai ya sa sutura, shi ma ba buƙatar ma ka sa sutura. Shi ka idan kai mamu ne, kun yi sau sau sau, sai wani ya zo ya wuce tsakanin sau da sau, wannan bai yi laihi ba. Wala wannan in ma hilin yana isa ko da mota ana wucewa. Domin lokacin manzo Allah sallallahu Ibnu Abbas da jaki ya wuce, ba su ba ne abubuwan hawan su can lokacin. Da jaki ya zo ya wuce tsakanin sau da sau, ya wuce da ya wuce he da ya je can ƙarshe sai ya saki jakin ya zo shi ma ya kama sau. Ta an zo an gilma tsakanin sau da sau da jaki, hakenan ba yayyuwa na bawan Allah ya zo wucewa cin kai wuri can ƙurya, kawai sai ya ji ka tare shi. Yanzu in kai kacin kayi wuri can cikin sau can ƙarshe, sai ka zo tsakanin sau da sau za ka wucewa, sai wani wanda ya aza haka nan ake kawai sai ya tunkuɗe ka, ya za ka yi?
Sai ka bige hannun shi ka wuce. Ya shi ya ji hadisi, ya ji an ce in ya kiya ya kace shi shedan ne. Shi yanzu ya ga shedan kawai in ka kiya zai ya kace ka ne. In akwai wurin da za ka kewaya sai ka kewaya saboda ka hutar da shi, sai ka kewaya ka ƙyale shi. In kuma babu, to kawai sai ka janye hannun shi ka wuce. To akwai mutanen da suke da wannan fahimtai, sun aza haka nan ne ake. Wannan liman in ana sallah kuna bin liman, to liman ne kadai yake da haƙƙi in wani ya gilma tsakanin shi da sutura ya tunkuɗe shi. Kuma in liman bai sa sutura ba shi ma ba zai yi haka ba. Yanzu misali nan wurin mun zo muna sallah babu sutura nan wurin. Ba mu sa sutura ba, yanzu dukkanin motocin da ke wucewa nan sai mu zo mu tsaida su mu ce sallah muke. Hawaii ya zama hauka kenan. Ai ba motoci ba, ko mutanen da ke wucewa na wuri in ka ce duk tsaida su za ka yi to yaƙin yawa gare shi. To shi yasa ba ai. Kuma malamai fiqhu sun ce wajejen da ke da kwai cunkoson al'umma, duk wuri wanda ke da kwai tarin yawa al'umma da cunkoso, to shi wannan an yi rangwame in baka sa sutura ba, wato dan mutane sun yi tauca ba ka tunkuɗe su. Yanzu kawar mutum ya je Makka a harami ana sallah kawai sai ka ce tunkuɗan mutane za ka ɗore, ko kuma ka zo daga baya wasu raka'o'i sun wuce ka, yanzu ka tashi kana cikowa. Don Allah in mutum ya ce zai tunkuɗi mutane wannan wurin, ai ba ƙaramin aiki zai ba, sai ya zo haka mai sallah mai sallar shi, kuma ba su tunkuɗuwa ma. To nan kuskure ne a samu wani musulmi yana tunkuɗa. Abin da yasa wato malamai suna bayanin cewa akwai ɗalibai waɗanda suke wannan aiki. Akwai ɗalibai masu wannan aiki, irin ɗaliban da ke zuwa karatu jami'a da an je harami sallah kawai shi ya karanta hadisi, zai tashi kawai ta murtuke huska don da ya wuce kawai yana tunkuɗe shi harami. Ba a tunkuɗan mutane wurare manya wanda suke akwai cunkoson al'umma, domin ƙa'ida ta fiƙihu tana cewa idza daqa al'amru tasa, idan al'amari yayi kunci to yalwa yake. Duk abin da yayi kunci a musulunci to buɗe shi ake. Wannan ƙa'ida ce shahararra sananna a fiƙihu. In kaga kunci kuma kaga ba a buɗe kuncin nan ba, to ba musulunci ba ne, wani abu ne daban. Amma shi musulunci duk lokacin da kunci ya samu abu yayi kunci to yalwa take zuwa. Kuma an gina wannan ƙa'ida a ƙarƙashin dalilai masu tarin yawa. Saboda haka kenan babu damar mutum ya zo yana tunkuɗin mutane, ya zamana kamar wuri ne wanda ke da kwai al'umma mai yawa, ko wani babban masallaci na juma'a, an gama sallah kai Allah sa daga baya ka zo, kawai sai kai ta turan mutane, ko kuma a ƙofar ma gaba ɗaya kai bakin ƙofar ka gatsai, kuma al'umma sun zo sun yi sallah su da wuri, kai ne ka zo daga baya. Shi kan nan kuma sai ka hana su hita, duk sai sun jira ka gama sallah. Ai haka nan ne sarauta ce kake yi ma mutane. Kai daga baya ka zo baka samu sallah ba, kuma ka zo kai tsaye bakin ƙofa. Yanzu gaba ɗaya mutanen masallaci kowa ya koma ya zaune ya kallon ka sai ka gama sallah sannan a wuce. In ka ci gaba da turan mutane kamata a samu wani ɗan kakkaura ya ɗauke ka game da ka can ƙuriya, domin kai ƙuntatawa mutanen ta yi yawa. Fa'arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa, sai wani ya so ya wuce gaba gare shi to ya ture shi. Sannan zaka ture shi. Fa in aba, idan ya ƙi turuwa, falyuqatilu, to ya kace shi. To me ake nihi da yaƙi nan? Nan yaƙi da ba da makami ake nihi ba, ko irin yaƙi wanda ka sani. Yana na nihin ka yi mi? In ya ƙi turuwa, ma'ana ka bige shi. Kana halatta ma ka kaga jikin shi ko? To shine ake nihi, ka bige shi, ka yi faɗa da shi. Sai aka ce fa inna ma huwa shaytan, lalle shi kawai shaytan ne. Me yasa aka ce mai shaytan ne? Domin ya yi aiki irin na shaiɗan. Mu yi aiki irin na shaiɗan taurin kai. Taurin kan da ya yi, ya ƙi yi ma Allah ɗa'a, wannan irin aikin shaiɗan ne. Don haka ya zama shaiɗan shi ma ta wannan kotan. Domin shaiɗan an sanya mai suna shaiɗan saboda taurin kan shi ko? Kalmar shaitan, wasu malamai sun ce asalinta tana da nun, shatana. Shatana ya shatunu, shatana ya shatunu, fa huwa shaitanun. Haka aka ce shatana a larabci ana nihin ba'uda, yayi nisa. To saboda yayi nisa game da ɗabi'un mutanen kirki, yayi nisa game da halaye na ƙwarai, saboda haka ya zama shaiɗan, yayi nisa game da rahama da alheri.
Wasu malaman larabci kuma sun ce asalin kalmar shaitan ba ta da nunun, asalinta daga shaitani. Kenan suka ce ana cewa wato shaɓa ya shitu, kenan idashtadda, idan yayi tsanani. Kenan tashayyata ana ishtadda. Sai suka ce an samu shaidan shaidan ne saboda tsananin shi da taurin kanshi, don haka aka sa mai shaidan. Kuma kaga ana ce ma mutum shaidan shi ma in yayi taurin kai yayi tsanani, ko kuma in yayi nisa game da ɗabi'un mutanen kirki, ce ai wannan shaidani ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce shayatinal insi wal jin, shaidanu na mutane da na aljannu. Sannan haka ma dabba in ta yi irin halin shaidan, ita ma ana ce mata shaidaniya ko? Umar bin al-Khattab ya ce ku sabke ni bisa shaidan ne kuka dora ni. Yana shugaba aka kawo jaki aka dora shi. Umar bayan ya hau sai jakin ya dora yanga. Ashe jakin an koya mai tahiya da sarakuna. Kawai sai shi Umar ya ce ku sabke ni, an ga shaidan ne kuka dora ni bisan shi. Shi ba san irin wannan iskancin. Hada haka ya ce kawai shaidan ne. To kaga sannan kuma ga hadisi ya ce alkalbul aswadu shaitan. Kenan dai kalmar shaitan, ash-shaitan, to duk wani mutum wanda ya taurin kai ko kangara ko lamarin shi ya tsanani ko ɗabi'un shi suka zamo suna nesa ga ɗabi'un mutanen kirki, ana ce mai shaitan. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, fa inna ma'ahu alqarin, lalle tare da shi akwai shaitan. To kadiba ka gani, a musulunci aka ba da damar a tunkuɗe mutum, kaka san abin da zai aikata laihi ne babba. A tunkuɗe shi aka ce in yaki tunkuɗuwa an baka damar ka yaƙace shi, ka yi faɗa da shi. Sannan kuma aka ce shi wannan musulmin shaiɗan ne a daidai lokacin da ya ƙi tunkuɗuwan nan. Sannan kuma ta riwaya ta ce a tare da shi akwai shaiɗan. In ka haɗa waɗannan abubuwan da za ga abin yana da tsanani ƙwarai. Naka ba abin mai sauƙi ba ne ka zo salim alim kawai ka shuɗe gaban mai sallah kana ganin ka sha. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza salla ahadukum falyaj'al tilqa wajhihi shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku za ya yin sallah to ya sanya wani abu gaban huskan shi. Fa in lam yajid, idan bai samu ba, falyansib asan, to ya kafa sanda. Fa in lam yakun, in babu, faliyakhutta khattan, to ya zana zane. Thumma la yadurruhu man marra baina yadayhi, sannan wanda ya wuce gaba gare shi baya cutar da shi. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa Sahih Ibn Hibban wa lam yusib man za'ama annahu mudtaribun bal huwa hasan. Malam ya ce wanda ya ce wannan hadisin mudtarib ne to bai daidai ba. Yace abin da ke gaskiya hadisi wannan hasanin ne. Don haka kenan hadisi hasanin ne kamar yadda malam ya ambata. Abin da hadisin ya ce shine idan ɗayan ku yayi sallah, idan ɗayan ku za ya sallah to ya sanya wani abu gaba gare shi, ya sanya sutura kenan ko? To sannan ita suturan na an so mutum idan ya sanya ta, malamai sun ce kar mutum ya kahu a kanta, a sai dan ya ɗan maida ta ga idan shi na hagu ko ga idan shi na dama. Kenan kar ya zama ya fuskance ta gaba ɗayan shi, domin saboda fuskantar ta gaba ɗaya ta suturai akwai nau'i na kamancece ne da masu bautar gunki da sauransu. To shine dalilin da yasa malamai suka ce ba suturan ba kallanta ne ake yi ba kai tsaye a fuskance ta, a'a, za ka ɗan maida ta ko kan idon ka na dama ko kuma kan idon ka na hagu, kenan ka ɗan kautar da ita kaɗan daga inda kake fuskanta. Fa in lam yajid, idan mutum bai samu ba abin da zai sanya ya zama sutura gare shi, falyansib asan, to ya kafa sanda, kamar da manzo Allah sallallahu ya kafa sanda aka yi sutura a cikin sallar shi ta balaguro. Fa in lam yakun falyakhutta khattan, idan babu to sai ya zana zane. Shine zanen wasu malaman fiqh suka ce ya zama kamar wata. To kaga hadisi bai ce kamar wata ba ko? Eh, su ne suka ga ya dace ya zama kamar wata. Da haka in ka zana zanenka ko tsaye ka zana shi ko karkace ko lankwashe, ka dai zana zane, haka hadisi ya ce. Thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi.
Sannan wanda ya wuce gaba gare shi baya cutar da shi. Ma'ana in ka zana zane, wanda ya wuce gaban zanen bai cutar da kai. Kenan wanda zaka ture wanda ya zo wucewa tsakanin zanen da kai, ya shiga tsakanin ku, to shine kaɗai. Amma wanda ya wuce can gaban shi, to wannan bai cutar da kai. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah, Ahmad ya fitar da shi da Ibn Majah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqta'u as-salata shay'un wadra'u mastata'tum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da yake yanke sallah, wadra'u mastata'tum, ku tunkuɗe masu wucewa gwalgwadon iyawarku. Akhrajahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da shi, wa fi sanadihi da'fun, a cikin sanadin shi akwai rauni. To wannan hadisin da'ifi ne kamar yadda malam ya ambata. Hadisi ne da'ifi. Ya kawo jumla biyu. Jumla ta farko, la yaqta'u salata shay'un, babu abin da ke yanke sallah. Kaka ga hadisin nan ya cancanta ya zama da'ifi ko? Domin wancan wanda ya ce abu uku na yanke sallah shi sahihi ne, Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi. Cewa jaki in ya gilma gaban mai sallah ko mace ko baƙin kare suna yanke sallah, wannan riwaya Bukhari ce da Muslim, da haka ingantaccen hadisi ne wancan. To shi kuma cewa la yaqta'u salata shay'un da ifi ne, kuma ƙarin abin da zai ƙara mai rauni ya ci karo da wancan wanda ya fi shi inganci, ya fi shi ƙarhi. Kenan ka ga nan wurin wannan jumla ta haɗi. Sai jumlar shi ta biyu, wadra'u mastata'tum, ku tunkuɗe gwalgwadon iyawarku. Kenan ku ture masu wucewa ko gwalgwadon iyawarku. To wannan ku ture, turewa ta tabbata ko? Ga su can cikin ingantattun hadisai mun karanta cewa ana ture wanda ya zo wucewa. Kenan wannan jumla ta hadisi ta biyu ita wannan tabbatatta ce, saboda akwai hadisai da suke ƙarfafa, amma shi dai da karan kanshi wannan da ifi ne, yana da rauni. To wannan shine ƙarshen wannan babi na suturatul musalli. Kenan wannan babin gaba ɗaya ya karantar da mu cewa an shari'anta sanya sutura ga wanda yake sallah. Sannan suturan nan an sifanta mama ita, ko ya zamo abu wanda yake mai kauri, mai tsayi, ko kuma ya zamo ko da ɗan siriri ne. Don malaman fiqihu musamman na malikiya suna cewa dole sai ya zama kaza, kuma dole sai abu tabbatacce dole. To kaga dai hadisai sun nuna dai ana sa ko ɗan siriri ne ko? Domin yastatir ahadukum walau bi sahamin, kaga wannan sahama ai abu ne wanda yake siriri. Ana sanya ko da ɗan siriri ne babu matsala idan sai shi ke akwai kusa. In sanda ce ka kafa ta in kana iya kafa ta, in ba ta kahuwa ko kuma kafa ta sai an yi gina, to ba sai ka yi gina ba, kawai sai ka gilma ta. Ya isa in ka gitta ta ka kwantar da ita, ita ma tana iya zama sutura. Idan ya gagara ko zane ne mutum ya sa babu matsala. Sannan suturan nan wato an ga hikimar da yasa ake buƙatar a yi. Sannan suturan nan an so wato ya zamanto mutum ya ɗan kautar da ita daga huskan shi gaba ɗaya, kai ya zama ya huskance ta kamar yadda yake huskantar alƙibla. To da sauran darussan da ke da kwai cikin wannan babi da muka karanta. Babi na gaba, babul hassi alal khushu'i fi sala, babi na kwaɗaitarwa akan khushu'i cikin sallah. Kwaɗaitarwa akan yin khushu'i cikin sallah. Khushu'i shine mutum ya kankan da kanshi, ya kaskantar da kanshi gaban Allah, sannan kuma ya halarto da jin tsoron Allah da ganin girman Allah. Shine khushu'i. Dan haka khushu'i shine ruhin sallah. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Hakinan da zaran sallah babu khushu'i cikin ta, to wannan sallah ƙarshe sai ta zama salan Musa. Ibn Abbas yarda Allah ta tabbata a gare shi ya ce in yi raka'a biyu da gaugawa masu sauƙi wanda zan yi khushu'i cikin su ya yi alheri a gare ni akan in sauke Qur'ani ba khushu'i. Ka yi raka'a biyu lahiyayyu cikin gaugawa cikin minti 3 ko minti 2, ka yi raka'o'in ka biyu wanda ka maido zuciyanka da tunaninka ga sallah, ya yi alheri akan ka yi sallar da sai ka sauke Qur'ani amma gaba ɗaya hankalinka ba wurin yake ba, hankalinka ba a wajen sallah yake ba. Saboda haka wannan babin zai karantar da mu khushu'i, kuma za mu tashi akan shi ne insha Allah karatunmu na gaba. Kenan akwai azumi da za a tashi da shi gobe na Tasu'a. Kenan ga wanda suka shagaltu ko suka mance, azumin Tasu'a Gobe Juma'a ya kama, na Ashura kuma Asabar. Don haka kenan Allah ta'ala ya ba mu ikon azumtar shi. Azumi ne wanda yake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce ta Annabi Musa. Annabi Musa shi ya fara yin shi a duniya, kuma dalilin yin shi shine saboda yini ne wanda Allah ya tsiratar da Annabi Musa da shi da mabiyan shi, ya hallakar da Fir'auna da shi da gayyashi a wannan yinin. Don haka Annabi Musa ya azumi saboda godiya ga Allah, kuma mabiyan shi suka ɗora koyi da shi. Yahudawa suka yi tayin shi, ba su bari ba har Larabawa suka ɗauka daga gare su. Manzo Allah sallallahu lokacin da ya hijira ya tar da Yahudawan Madina suna yi, ya tambaye su me yasa suke azumi ranar 10 ga watan Muharram. Suka ce domin yini ne wanda Allah ya tsiratar da Annabi Musa a cikin shi, da shi da mabiyan shi, ya hallakar da Fir'auna da shi da gayyan shi. Muna azumta shi don godiya ga Allah. Sai manzon Allah ya ce mu mun hi ku cancanta da Annabi Musa. Yayi azumi, ya masahabbai umarni suka yi azumi. Ya ce kuma la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a wal ashira. Idan dai na rayu har shekara ta gaba, to sai na yi azumi na yini na 9 da na 10. Don manzon Allah bai sanya ibada irin ta Yahudawa, yana son kullum sai ya saba musu. Saboda haka sai manzon Allah bai wanzu ba har zuwa shekara ta gaba, Allah ya karɓi ran shi. Sai zama sunna azumin Ashura shine ka haɗa shi da ta Su'a ka yi shi. Kina azumi shine sunna, shine daidai yin shi, sunnar Annabi Muhammad ce kuma sunnar Annabi Musa ne. Ƙin yin azumi gargajiya ce da al'ada. ‘Yan gargajiya da al'ada su suke cewa wannan yinin ranar cika ciki ce, in baka cika cikin ka ba tam ka ƙoshi, to cikin shekarar gaba ɗaya baka ƙoshi. To kaga wannan ƙarya ce. Mutum ya sha yini da yunwa cikin irin wannan yinin kuma ya ci gaba da ƙoshi sauran kwanukan nashi. Saboda haka waga ƙarya ce ƙiri-ƙiri. A hasali ma azumi ake. Don haka zancen cika ciki wannan zancen banza ne. Sannan kuma yini ne wanda su a wajen Rafilawa 'yan Shi'a sun ɗauke shi yini na zaman makoki, suna cewa wai shi ne nan da aka kashe Hussein a cikin shi. Saboda haka duk in yake wayo su ranar baƙin ciki ce, ranar takaici ce, wani sai ya ji kamar ya limama kan shi wuƙa ya mutu. Da haka sai su yi ta kwaɗa jikinsu, su yi ta yankan jikinsu da wuƙa. Wannan wato ibada ce ta jahilci da wauta da rashin hankali. Babu ita cikin Ƙur'ani, babu ita cikin hadisi, kawai da molan kai ne gingima gingiman malaman su masu rawunna suka zo suka ce ya dace. Haka nuna baƙin ciki da zaman makoki a wannan yinin, wannan babu hujja ko guda a musulunci, wanda abin da ke da kwai shine azumi ake. Dalilin azumi kuma saboda wannan munasabai kashe Hussein, wannan bayan ma annabin musulunci ya bar duniya ne ko bayan musuluncin ya gama cika ne, an gama kawai biya ake, wannan lokacin ne aka kashe Hussein. Saboda haka inda gaske ne tarihin ya tabbatar da Ashura ne, to ba makoki ake azaba, azumi ake yi, ba ɗirkar jiki ake ba, ko a ba jiki kashi, ko a zo a hudda riga ana gwadin ƙira, ana yanka jiki da wuka. Duka waɗannan abubuwan da wato 'yan Shi'a suke aikata na Rafilawa duka shirme ne da shiririta da kuma jahilci da wauta da ɓata wanda suka ɗauko suka yaɓo a cikin musulunci da sunan addinin musulunci. Kuma musulunci ya kuɓuta daga gare shi yanda ka san kura ta kuɓuta daga jinin Annabi Yusuf, bata ci ba bata ɗanɗana ba, ƙarya ce aka mata. To haka nan ne shi ma musulunci ƙarya ce aka mashi, bai da alaƙa da wannan wato hargitsin da wannan yamucin da wannan ƙwace-kwabalai da wannan kwashe-kwashen. Sannan a ƙaddara ma an kashe Hussein Ashura, wa kashe shi? Ɗan Shi'a ne suka kashe shi a tarihi. Tun wato da saura-sauran mutanen kirki suka wuce suka gansu wani a bakin wani gida sun aza tabarmi suna kuka. Wani ya wuce kai ya ce wanga ba ƙaramin iska ba ne, ku kashe shi kuma ku dawo kuna kuka. Kenan in ma an kashe Husaini ran nan, sai wa waye ya kashe shi? A tarihi babu wanda ya zai ce ahli sunna sai kashe shi. Ai Shi'a ne suka kashe shi, su suka yaudare shi, suka yi ta mai wasiƙa, suka ce ya taho lahiya launi, billahi lazi zuwa zaɓa, suka yi ta ziga shi wasiƙu. Littattafan tarihi sun ce sai da aka tura mai wasiƙu sama ga dubunnai dubunnan wasiƙa aka yi ta tura mashi, ana buƙatar shi ya zo, wane ne wane ne. To haka suke hanzu inda yan Shi'a ne, su nuna ma lahiya launi, sai ka taho sai su kashe ka. Ko ba haka suka yi ba kwanan nan? Shi shugaba Hamas ba jibi ba lahiya launi shi da su, da ya zo ya shiga an kashe shi ko ba kashe shi ba? Sun kashe shi.
To sun ma mutane da yawa haka a tarihi, kuma haka nan ne aikin su yake. Saboda haka a taƙaice dai ba tarihin Shi'a muke ba, zancen Ashura muke, da haka ana azumi ne a yinin Ashura. Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama, ya ce wanda bai samu damar yin azumi rattara ba, to in yayi goma akwai damar yayi Rasha ɗaya, saboda ya zamanto ya bi abin da manzon Allah ya ce a saba ma Yahudawa. Kenan kar ya zama kayi rana 10 kaɗai, domin su ma Yahudawa suna yin shi, sai in kayi rattara ko Rasha ɗaya lokacin nan ne ka saba musu. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ba mu ikon azumta shi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.